Barka da zuwa tashar tsakar gida.
To daga ranar Alhaji bai ƙara kira ba sai rana na uku. A ranar na koma.
Ka koma Kano?
Eh, saboda ita na faɗa mata kan cewa zan je Gwarzo.
Ok, a ranar da kuka gama wannan communication ɗin, kai ka koma Kano?
A ranar. Yawwa, eh.
Ok.
Saboda kada ta yi suspecting wani abu.
Na gane.
Dan in na ce mata Kaduna, za ta iya ganin why not mu tafi da yaron.
Me yasa baka tafi da yaron ba?
Yawwa.
Sai ka bar shi a nan, kai sai ka dawo.
Yawwa.
To madalla. So bayan ka koma Kano, kana ji da kyau?
Ina ji.
Ka ƙara kaga kwanan ku biyu kenan a Kano.
Eh.
Kwanan ka ɗaya a flyover.
Eh.
Nawa Alhaji ya kawo muku?
A lokacin ba a kawo kuɗi ba tukunna.
Sai da ka ƙara dawowa.
Sai da ranar da muka yi ta zan dawo. Ran da na yi kwana 2 kenan.
Ran da bayan ka yi kwana 2 wurin ta kenan. To washe gari.
Kaga na ce zan je Gwarzo, ai na koma.
Eh, ka koma.
So washe garin shine da muka yi waya da shi wannan.
Sai ka ƙara kwana
Shi ne na ɗauko yaron.
Shi wannan wane ne?
Waye, Babangida. Sai na ɗauko yaron muka
Babangida kenan shi, Umar Babangida ko?
Umar.
So madalla. So bayan ka yi waya da shi sai ka ɗauko yaron daga Kano.
Yawwa.
Sai kuka yi mahaɗa a ina?
Sai muka yi mahaɗa a Zaria.
A nan Zaria?
A flyover.
A nan flyover.
Eh.
So bayan kun haɗu a nan flyover, kamar misalin ƙarfe nawa kenan?
Mun haɗu kamar
Kamar me?
Mun haɗu kamar misalin
Yi sauri, lokaci na taya.
Mun haɗu kamar misalin ina ga
Ba za ka tuna ba.
Kai.
To ba shi.
Kamar dai da dai rana ne.
Da rana ne ko?
Eh.
So madalla. So bayan kun haɗu da shi, kun kira Alhaji a lokacin?
Mun kira Alhaji.
Nawa kuka shirya da shi a lokacin bayan kun kira shi?
A lokacin ne ya ce mana to gaskiya shi bai da kuɗi, zai je ya nemi abin da zai je ɗan sai da motocin shi. Saboda Nazifi ya faɗa mana akan cewa yana da manya-manyan motoci. So shi wannan ya riga ya faɗa mishi.
Shi waye?
Babangida.
Babangida ya faɗa ma.
Kalolin motocin ma duk.
Babangida ya faɗa mishi.
Ni Nazifi ya faɗa Ni kuma na faɗa ma
Kai Nazifi ya faɗa maka, kai kuma faɗa ma Babangida, shi kuma Babangida ya faɗa ma Alhajin.
Yawwa.
Ehen, sai Alhaji ya ce me?
Kalan motocin da Alhaji yake da shi, saboda haka yana da kuɗi. So a ranar ne ya ce mana shi gaskiya bai da kuɗi, amma zai dai ƙoƙari ya samu abin da zai samu.
Okay.
Zai ƙoƙari ya samu abin da zai samu. To wannan ranar shi ne na dawo muka haɗu da Nazifi. Na faɗa mishi to kaji kajin da aka yi da Alhaji. Shi ne yake cewa ƙarya yake yi, yana da kuɗi. Kada mu ansa wani ƙaramin kuɗi a hannun shi. Yana da kuɗi. Ce masa to shi kenan. Shi Nazifi mun haɗu da shi a Babban Gwari. A ranan. That is ranar da kuka ce kun yi tracking kun gama wajen Birnin Yero ko?
Kun je Birnin Yero a ranar kenan?
Eh.
Okay.
Ɗan gaban Birnin Yero can wajen dai gaban Rigacikun.
Unguwan Gwari kenan.
Saboda ba na so mu shiga cikin Eh.
Kawo Kaduna. So bayan kun yi haka, a ranar ne Alhaji ya baku kuɗi?
Eh, ranar ne.
Nawa ya baku?
Miliyan 1.
A ina ya kawo muku miliyan 1?
A Zaria.
Zaria ina?
A Jim Harrison.
Eh?
Jim Harrison.
Lokacin yaron yana ina?
Lokacin yaron na
Yaron yana ina lokacin?
Yana hannuna lokacin.
Lokacin yaron yana hannunka?
Eh.
Lokacin baka riga ka kashe yaron ba. So bayan ya baku wannan miliyan 1 ɗin, kana ji da kyau? Kun ba shi yaron?
A'a.
Ba ku ba shi yaron ba? Ya kai da shi?
Shi ne Nazifi ne ya zo ya same ni a lokacin.
Ya ce ma me?
Ya ce akan cewa yanzu idan in muka bar yaron nan, shi yaron ya san shi. Zai iya implicating ɗin shi. Shi ne nake ce masa amma ranar na ce maka kamar ya san ka, ce a ba zai gane ka ba, kana zuwa aiki a Abuja. To a ranar ne ya ce gaskiya shi zai koma.
Iskan zai dame mu. Eh.
Shi zai tafi. Saboda haka in kira In kira wannan abokina ɗin.
Kana shi.
In ce mashi don Allah ya dawo. A san ya za a yi.
Ka kira wani abokinka?
Wannan kenan.
Shi waye?
Umar Babangida.
Shi Nazifi ya ce maka kira Babangida.
Yawwa, in kira shi.
Babangida ya dawo ina, Zaria?
Ya dawo Zaria.
Saboda bayan shi baban waye ya anshi kuɗin cikin hoto?
Babangida ne.
Bayan Babangida ya anshi kuɗi, ya wuto Kaduna kenan.
Eh. Eh.
Kai kuma da kai da Nazifi kuna Zaria da yaro ko?
Eh. Eh.
So sai daga nan Nazifi sai memory shi dawo cewa yaron da zai iya gane shi tona mai asiri.
Eh.
Sai ya ce maka ka kira Babangida ya dawo Zaria ko?
Babangida.
Ka kira shi?
Na kira shi.
Ya dawo?
Ya dawo.
Da ya dawo, me yasa kuka kira shi dan ya dawo din?
Da ya dawo shi ne ce mishi to ga abin da Nazifi ya ce. Kuma ka san Nazifi ne ya kawo wannan Aikin.
aiki.
Shi ne ce to tun da haka ne ai sai mu je mu tafi a wannan nan wajen is open, mu tafi mu samu waje mai duhu. Shi ne muka ce mishi to in haka ne mu shiga mota ko mu tafi Kano.
Da kai da wa?
Da ni da shi.
Ok, shi ne Zimfi fa?
Nazifi ya dawo Kaduna.
To da kuka tafi Kano sai me ya faru?
Da muka tafi Kano shi ne muka sa shi a wani lungu na inda muka je ɗazu. Shi ne sai a riƙe mashi ƙafan yaron. Shi ne na riƙe mashi ƙafa, shi ya danne shi da hannu.
Shi wa danne shi da hannu?
Shi Babangida.
To sai aka yi daga nan?
Sai muka dawo nan.
Da kuka danne da ya ka riƙe mashi ƙafa ya danne mashi kai.
Eh.
Me ya wuya, me ya faru da yaron?
Sai muka jefa shi wani.
Me ya faru da yaron?
Sai ya mutu.
Kun kashe shi kenan?
Eh.
To da ya mutu sai kuka yi da shi kuma?
Sai muka jefa shi wani waje a nan wajen.
Wani waje ne?
Dan rami ne haka da ruwa a ciki.
Rami ne da ruwa?
Eh, ruwa na wucewa.
Kamar kwata haka.
Eh.
Sai kuka jefa shi a wurin?
Eh.
Ko?
Eh.
Bayan kun anshi miliyan 1.
Eh.
Ko?
Eh.
Sai kuka kashe shi. Haka ne?
Eh, saboda Nazifi yaron ya ce Nazifi zai gane shi.
To.
Yaron zai gane Nazifi.
Ko jefa shi a cikin kwata.
Mm.
Na?
Haka ne.
Haka aka yi.
Eh.
Ni ne mahaifin Muhammad.
Na'am. To me ka sani dangane da ainihin bacewan shi har zuwa ga lokacin da kuka samu labarin abin da ya faru da shi?
Wato a taƙaice abin da na sani, ranar 24 ga watan nan.
Na'am.
Misalin ƙarfe 6:30 yaron nan ya fita zuwa gidan maƙwabta. Shi ne ƙarshen ganina, shi ne ƙarshen ganin mahaifiyarsa da shi. Muka zo da bakin wani lokaci dai ni ban kula ba, muka yi alwala, muka yi je muna shirye-shiryen zuwa sallar magrib. So ba mai sallar magrib, domin gidan apartment biyu ne, so ban yi tunanin Muhammad baya gida ba. Ina Yana wajen mahaifiyarsa domin yana ɗayan Ɗayan side.
Baka lura ba. Kai kana ɗaya sassan.
Ita ko mahaifiyarsa tana tunanin yana can tare da mu. So ba mu ankara ba sai bayan hadari ya taso, mun yi sallar isha'i tarawih. Sai mahaifiyar ta aiko ta ce a turo mata Muhammad, tana son ta rufe gida. Sai aka diba ba a ga Muhammad ba, sai aka ce mata ai Muhammad baya ciki. Sai ta ce to a gaya babansa. Sai aka zo aka same ni aka ce min ba a ga Muhammad ba. Sun ce ba a ga Muhammad ba, a je gidan makota mana. Kila saboda hadari ya taso sun hana shi ya dawo gida. So muka aika, suka ce ba ai sun sallamo shi ya dawo gida. Muka aika duk inda yake zuwa, dama abokaninsa su uku ne, Faruk, Anas da shi Ahmad ɗan gidan sarkin Alhazai, Kabiru sarkin Alhazai. Su ne abokan wasansa, su ne komai tare suke. So gidan nan uku da muka san nan yake zuwa, da aka ce baya nan, to sai muka shiga other house muna cigiya all over da cikin anguwa. Muka dai kama sa, muka kasa samun Muhammad. A daga nan 11 na dare ta yi, ce to ba abin da muke iya yi, gashi an yi ruwa kuma 11 na dare ya yi, mu yi haƙuri har zuwa gobe da safe. A safiya ta waye na tura yara suka je a rawun magudanar ruwa ko ana tunanin Ruwan da aka yi ya bi ba a dai same shi ba.
To ana tunanin ruwan da aka yi.
To sai na ce a je a yi report a police station, sannan a je a sanar kafafen watsa labarai domin a yi sanarwa a cigiya ko Allah na sa wani ya haɗu shi. 'Yan sanda suka ce ba su ansa irin wannan report na malali sai after 24 hours. So aka dawo a gaya mini, ce to mai haƙuri har zuwa wannan lokaci. To ina zanne nan misalin a quarter after 4 mun yi sallah, sai aka kira ni da wata unknown number. So dama ba na ɗauka unknown number. Idan an ɓoye number Ban ɗauka in an ɓoye ta, amma in ta fita zan ɗauka.
Ba ka ɗauka.
Sai ya ce ma amini na mai suna Sani Ƙaura, wannan namba da aka kira na ba zan ɗauke ta ba. Sai ce aka ɗauka mana. Sun ce a'a.
Ni ban ɗauka wannan namba don duk abin da aka maka amma banza ba san wanda maka. So ko ba zan ɗauka ba. Da aka gaban ɗaga ta, sai aka kira ni da wata namba wadda ta yi a fiyarin na 081 43 46 55 68. So daga nan ina ɗaga waya, sai aka ce mini ka shirya mana kuɗi naira dubu miliyan 30 da baka yaronka.
Abin da kawai suka ce kenan?
Eh, sai suka yanke wayar. Sakandare suna kira, ina ɗagawa. "Alhaji Kabiru, kana son yaron ka? Eh, to ka shirya mana kuɗi, bari mu baka yaro." Sai ni ba Sani Kaura waya.
Yau.
Sai Sani Kaura sai ya waya da shi, sai ya ce mai, "Muhammad, hello." Ya ce, "Baba, baba, ka kawo kuɗi, baba, ka kawo kuɗi." Ce, "Muhammad, ka yi haƙuri, za a ba da kuɗi." Sai suka karɓe waya ga Muhammad, sai suka kashe. Sannan ba su sake kira ba sai ranar Monday.
Lokacin ya kwana nawa kenan a gurin su?
Ya kwana, kaga Sunday, Monday, kwana 2 ke, ko ba haka ba?
Monday,
Ana cikin haka ran Monday ba mun yi sallah azhar, sai suka kira ni da wata another number.
Nan ban ya afiya amma wannan karin.
Ya ita ma ta afiya. Suka kira ni da ita, sai na ɗaga, sai ce, "Alhaji Kabiru, mun ce ka ba mu kuɗi naira miliyan 30 karɓi yaronka. In dai ba kana son mu kashe yaronka ba, to ka ba mu kuɗi. Ka sani ba Muhammadu muke targeting ba, Abdulrahman, wannan yaron da kuka hita da shi ranar Saturday yana tuka aka ga mota, shi muke targeting."
That's mean ana biye da keke.
Ko ba haka ba? Ka san ranar Saturday bayan sallah around 3 3 something ka hita tare da Abdulrahman? Ta ce eh. Ya ce musu gaskiya ne. Ce to shi muke targeting, wallahi ba Muhammadu, amma Muhammad muka samu sa a doka. Saboda haka ka gaggauta nemo kuɗi. Nace ina nemo kuɗi?
Shi Abdulrahman ɗin yaro ne ƙarami?
Ya shekar shi 20, yana university.
20.
To shi kuma wani shekarar shi ma?
Shekar shi 5 da wata 8. Sai nace musu, a ya kake magana cewa ka kun ce na gaya ma Kabiru akwai kuɗi, akwai kana da kuɗi, ka kawo kuɗi in kana so. Zai ce to miliyan 30 ta yawa, ya kamata oga, tunda dai ka kira da na san kana da mini taimakon yaron nan, don Allah abin da ke so da kai, ka ji tsoron Allah, da Allah ka bani yaron nan. Ya ce wallahi sai ka ba mu kuɗi, na rage maka 2 million out of 30 million.
28 kenan.
That is 28. Ka je ka kawo 28. Magana kenan, zan baka yaronka, zan haɗa ka da yaron ka yi magana ka ji murya ta, ka san yana nan lafiya lau yake, ba mu masa komai ba. Abin da ɗaya ya rage gare ka, ka ba mu kuɗi mu kawo maka shi. Nace ina na ga yanzu 28 million? Alhaji Kabiru Kaura Motors mai motoci. Nace alhamdulillah, ka san sana'a ta. Sana'a mota ka san shi. Ina ne zan kawo maka 30 million yanzu ko 28 million? Don Allah ka yi tunanin abin da ya dace. Wadda zan kira ka. Sai ya kashe waya. Baya kashe waya, ina zanne, sai sake kira.
Ba a jima ba.
Ba a jima ba, in just less than 10 minutes sai sake kira. Sai abokanina da muke tare da su, da Alhaji Kabir da Sani Kaura da shi wannan darakta, sai suka ce min tashi yi magana su. So har na fara fusata wajen ina gaya musu zan mu fara fire for fire. Don mu ya fire for fire, na gaya musu magana mai ciwo. Sai a just cool down, sai na ce oga, na ce oga, na ce musu to Allah ka yi haƙuri, ka faɗa min abin da zai iya samuwa in baka, amma magana 28 million, to be honest with you, wallahi ba na iya kawo ta, ban san yadda zan kawo ta, sai dai in ba ku da ni suke Muhammad. Sai suka ce to yanzu za ka iya ba mu 25 million? Ce babu 25 million. Ne ce wai kai ko baka san kuɗi ba ne? Oga, ya kake wannan magana, baka san kuɗi ba ne? A to yanzu na kuke ba sai zan ba ku 500,000. 500,000? What is five me 500,000? Ya za ka ce kamar 500,000? 500,000 in banza da ya fi abin da nake iya kacacewa in just less than one hour, kake magana 500,000. Ya ce to ya Allah bai oga, kai ka kacace ta ni sa 500,000 is something to me. So ka ji tsoron Allah zai ka bari in baka 500,000 ka bani yaro. Wallahi baka san yaron nan, wallahi baka san yaron. Kai in gaya ma magana ƙarshe, the last I can collect from you is 15 million naira.
Sai kashe waya.
Kenan ban sake jin shi ba. Duk ranar Talata bai kira ni ba. So ranar Talata ina zaune a round 3:30, ina kwance cikin ɗaki, sai aka ce ana min sallama, akwai wani yaro nan abokin ɗana ne. Sai uwar yaron ta shiga ta ce mini da Abdulhamid nan ya zo yana neman ka. Sai ce Abdulhamid? Ya ce eh, kuma na ga kamar wajen mata. Sun ce mace ba damuwa. Sai na tashi na sa riga ta, sai na fito. Sai ce Abdul, ya ake ciki? Sai ce bismillah. Sai ya buɗe wayar shi, sai ya gwada min hoto. Sai na ga hoton shi kanan kansila da Muhammad. Sai ce in miye maganin kanan kansila da Muhammad? Sai ce to a Kano wani ya turo min wannan hoton wanda ke da labarin cewa an sace Muhammad. To shi sai ce to me yasa bai yi alerting security men ba? Sai ce ya gaya mai cewa wai na jin tsoro. Sai ce tsoron wa yake ji? Ce yana jin tsoron shi wannan Sani kai ya mai illa. Sai ce to, ce subhanallah, ce to amma ko wannan hoton da aiko mana ai taimako ne, ko ba haka ba? Ya taimaka, ba damuwa, turo min hoton. Sai turo min, yana turo mini, sai sun tura ma wani wanda case yake hannun shi a SIB, ana ce mishi Musa. Yana tura mashi, sai ya ce min ina, na ce mishi yanzu ina gida. Sai ce to shi yana na san Federal Secretariat, ya ce inda aka zarki ne, ce in same A nan kawo.
Nan kawo ke.
Sai ce mai ganin nan zuwa.
Amma duk kiraye kirayen da suke, kuna sanar da 'yan sanda cewa sun kira ku?
Shi wannan Musa dukkan na tura mashi lambobin su. In suna kira na, akwai abokina da nibba lambar Musa, ya ce mai Musa gashi nan suna magana, ya ce eh, muna gani, muna tracing su. Well, ban sani ba gaskiya ne yana tracing nasu baya tracing nasu, amma dai ya ce mini suna tracing, suna gani muna magana, mu ci gaba da magana. So daga nan sai na samu shi Musa, na gwada mashi hotunan. Ba na gwada mashi hotuna, ya ce to na gani wannan hotuna gaskiya suna da amfani ƙwarai da gaske, amma wannan ya yi banzanci, ya kamata a ce ya yi alerting ɗin security ko da 'yan union ne gobe a cafke mutum. Sai na ce duk da haka babu damuwa, ai wannan hoto ko yanzu a matsayin kaftin da ka yi specializing akan harka bincike, Ya kamata wannan abu zai taimaka maka.
Kayan taimaka.
Kawai daga ƙarshe sai na ce bari in wani da ladanin wannan masallaci mai suna Ma'azu. Sai ni kira Ma'azu, ina can yan nitsa NDA bus stop. Sai ni ci samu NDA bus stop, yana zuwa na isko, sai ce na sashi mota. Sai ce Ma'azu, in kasa aikin nake so ka me? Ce in numbers kanan kasa nake kasa. Sai ce wane ne? Nace ka ganin shi, ka san shi? Ya ce a Sani ne wannan. Ce a Sani ne. Ce ni ce wane ne wannan? Kusa ya ce Muhammadu ne. Sai na ce to Kano aka turo min hoton shi, suna tare yanzu haka, suna tare a Kano, kaga lambar motar da suke ciki, kuma na gabatar ma da 'yan sanda, amma sun ci suna so a samu lambar shi domin a samu a yi tracing ɗin da yake. Da ya zo a ya yi tushi da rashin neman information ba tare da ya yi sa'a ba, sai ya faɗa ma abokan hulɗa.
Ayya.
Wanda suke aikin tare.
Wanda sun kai aikin tare. To ai daga nan da ya samo nan ba sai aka ce sai ya kama bincike, Ma'azu, me yasa kake neman lambar wani? Sai ce a ina neman lambar shi ne domin ya sani neman gidan haya na samu.
Kuma dama akwai wannan magana tsakanin
Dama akwai wani magana. Kaji inda ya kwaba. Ya zo kawo min lamba, kuma buga lamba ba ta tafiya, da ka buga su ce kwata, da ka buga ce kwata. Sai mun kai unwani da abin nan a Truecaller, sai ta nuna mana wanda ya rijistar lamba, something Galadima, Adamu Galadima.
Shi kenan.
Ko ba haka ba? Shi sai aka ce min to ga wanda ya yi. Nace to ni ban san wannan Adamu Galadima, ni sani na sani. Sai ni kira wani ɗan uwana, sai dan uwana ya Eh, Eh, sai ni kira wani dan uwana, shi ma jami'in ɗan sanda ne.
Shi wancan jami'in kenan.
Sai ce kaji kaji matsalar da ake ciki. Sai ce to abin da ke da kai Alhaji Kabiru, ka je direct office commissioner, zan haɗa ka da wani kai wajen commissioner. Ina zuwa sai na haɗu da abokina, shi ma wani ɗan uwana Tangaza, DSP Tangaza. Sai ce ka kai yaya na ina me ya kawo ka wurin mu? Sai ce mashi wallahi kaji kaji kaji. Sai ce haka wannan case kawai a handle it. Sai ce zo mu je wajen deputy commissioner of police. Sai muka je wajen deputy commissioner of police, ba nan sai ce mu je wajen assistant commissioner, wani something Muhammad Bello. Muka je wajen shi, muka yi briefing din shi gaban shi ma nan sai suka kira ni. Sai ce ga sunan suna kira na. Sai ce kar ka ansa wani, bari sai ka gama bani details ɗin. Muna gama ba shi details, sai kira Magaji a CIB. Sai ce kana ina, kana ina, kana ina? Sai ce ina office, amma yanzu zan rufe office. Sai ce to don Allah ka jira, zan turo maka wasu 'yan uwana ga sun sami zan turo ta sai zo yana gaya mashi. Nan take kira yaran shi, an ka fara tracking lambar da suka kira na, don nan sun kira na ya kai su A ofishin Eh, daga baya sai na hita, sai na ɗauka, sai na ce mashi oga, na ce mashi ka ga ban ɗauki wai kawai ce to ina cikin mutane, ba ni son magana daga cikin mutane, tunda kaga magana ce nake yi wadda ta buƙata na buƙatar sirri.
Baka ɗauka ba. Nawa baka ɗauka ba?
Sai ce to dama na kira ka domin idan kana son yaron ka ka ba mu kuɗi, zan baka yaron ka koyi magana da shi for the last time. Sai ya bani Muhammad. Muhammadu ya ce mace Muhammadu na wuni mina lafiya lafiya lafiya. Ce Muhammadu kai haƙuri. Ya ce baba don Allah ka kawo kuɗi, ka ba su kuɗi baba, sun ce in baka ba su kuɗi baba za su kashe. Ya ce Muhammadu ba za su kashe ka ba sai kwanan ka sun kare. Ya ce baba don Allah ka kawo kuɗi, kawo kuɗi baba. Na ce Muhammad zan ba da kuɗi, ina da kuɗi zan ba da Muhammad, zan ba da kuɗi Muhammad. Ya ce to baba don Allah baba to Allah.
Lillahi. Ya haƙuri.
Ya ce Muhammad kai haƙuri, zan ba da kuɗi, ka bai haƙuri. Ya ce baba kashe ne za su yi? Suka ce za su kashe ni fa baba. Na ce ba za su kashe ka ba Muhammad. Ba su Muhammad bai waya da su in gaya musu zan ba su kuɗi. Na ce ba su. Ya ce baba sun ce ba su an san waya. Na ce ba su an sa Muhammad. Ka ce zan gaya musu zan ba su kuɗi gobe, zan ba su kuɗi. Ya ce na ba su ba su ansa. Ya ce to Muhammad, sai kawai da yanki ba. That is the end of magana ta da Muhammad.
Last maganan ku.
Well, daga nan magana ta ƙare, ba su sake kira na ba sai ranar Wednesday. Yanzu me ka samu? Ni gaya musu za ka iya mana kai mana su hanyar airport? Ne ce ba zan iya ba.
Sun ga maka kowane airport?
Airport road.
Na nan Kaduna.
Na nan Kaduna. Nace musu ba zan iya ba. Ba za ka iya ba? Nace wallahi ba zan iya ba. Me yasa? Nace ban iya zuwa wajen dan na san danja da ke wuri. Za ka iya zuwa hanyar Birnin Gwari? Nace ba zan iya. Kai duk inda an ka ce ma ka je ka ce ba ka zuwa. Nace eh, ƙwarai da gaske. My life first. Yanzu ɗana na hannunku, amma ni ina matsayin kaina, ba hannunku ne, amma ina iya faɗawa in danger idan ni ji waɗannan hanyoyi saboda kawai. To yanzu ina kake so? Nace ku da sai inda kuke so in je. To za mu shawara inda muka tunani mafi kusa za mu kira ka. Suka yanke waya. Maimakon su kira ni da wannan lamba, kuma su kira ni da wannan ranar ba. Alhaji Kabiru ce ka san Zaria John Harrison Hotel? Ce na san. Za ka iya zuwa wurin? Ce mai zan iya. Ka zuwa kawo mana kuɗi.
Ran Laraban kenan.
That is one. Jami'an tsaro suka ce ga sunan suna tracking ɗinsu, sun baro sun kawo Jaji, sun baro Zaria suna Jaji. So mu muna son mu yi cikin yaron first, ka je ka kai musu kuɗi. Sai kawai na wuce. Na je na kai musu kuɗi.
Na dawo.
Ok, ka ma same su kenan?
Eh, ban gan su face to face ba.
Sun dai ga maka da zaka ajiye kuɗi.
Sun ce idan na zo in yi parking, in sassauke gilas ɗin mota ta, idan ni parking suna gani na, za su gani kuma da zai aje kuɗi. Ana zuwa muka je muka kai musu kuɗi, suka ce sun gane mu, sun gode, za su ajiye yaro. Sai 'yan sanda suka kira mu, suka ce to ga yaron nan an kawo jinin yaro da shi. Sai ce ai ba su cika alkawari su kada ba. So from then sai suka ce a ashe wai sun juya, sai ce mutanen ga sun koma Zaria, sun kama hanyar Kano. To shi kenan.
Saboda yanayin
Sai da safiya ta waye, na fito nan mun gaisa da wani yaro ɗan amini na, ya ce ai mun zo da wane nan ya gaishe ka, ya maka ta'aziyya. Sai ce ai ni ban gane shi. Sai ce gashi gashi gashi. Sai ce ma uba ne ka ga Sani? Sai ce bari in dibo mashi. Yana zuwa sai bin sai dawo, sai ce na ai ku ga Sani. Sai ce to
Wanda aka gan shi a hoto tare da marigayi.
Sai ce to yanzu bari in kira 'yan sanda. Sai na kira 'yan sanda, na ga musu ce sanin nan da shi wuri kaza zaune, amma zan je in faɗa shi da 'yan ƙato da gora za su riƙe suka ce za su zo baka haɗa shi. Ni je ofishin ƙato da gora, babu kowa. Ni kira ogan, ya ce min yana a hayin ɗan mali. Sai kawai ni ce kai Abdulrahman da kai Abdulrahman da kai Sani, mu je mu yi making arrest. Muna zuwa muka yi parking, sai na zo isko shi, ce Sani, ce kai ne ɓarawon ɗana? Ina da shi tabbas. Saboda haka yanzu ya wanda arrest ba za ka ce wannan before ka ce ana haya haya, kawai 'yan sanda sun zo, sai suka ɗauka. Suna wucewa, na dawo nan na zauna kamar wanda ke zaune, sai aka kira ni, sai suka shi Joshua Ayuba, sai na gawa shi, sai ce Alhaji Kabiru, sai ce kana ina? Nace ina gida. Sai ce mini ka san wani Nazifi? Sai nace ban san shi ba. Sai ce ya ce muna makoshinka ne, gidan sarki alhazai. Shi ya ɗauki Muhammadu ya kai masa, shi kuma ya wuce da shi Zare ya kwana, sa ya ta wayar Allah ya wuce da shi Kano. Sai na ce ma yara kun san Nazifi? Sai sun ce sun san shi. Sai su ku je ku kamo shi. Suka je suka kamo shi. Daga nan dai sai bayani ya ci gaba da abubuwa. Muka je wajen 'yan sanda, ya ce su kashe shi ba, amma ya bar shi a wani wuri Kano. Muka ɗauke su nan take, aka yi arranging motoci, muka kama hanya zuwa Kano. Ba mu isa ba sai around 6, 6:30 Na yamma.
na yamma.
Kuna zuwa inda yake ga wurin mai kyau, na aje yaro nan. Yace kabbawa, yace a na bashi na akan benci. Yace ka bani? Yace a ban baka ba. Yace to ni ban ga ka aje yaro kuma ban ga yaro, amma ka zo da yaro ka sai Coca Cola ka bashi ka sha, sai da ka sha ka miƙa mishi, yaro na tsaye gare inda ka yi da yaro ban sani ba. So muka ci da gabar goyon lawon cikin tasha, muna ta neman bayanai dai.
Da shi Sani kenan?
Da shi Sani yana da hankali. An ka kasa dai samun cikakken bayani. Dare da muka je muka nemi inda muka yi buɗe muka ci abinci, yan sanda suka ce mu basu, za su gaba da aiki. Suka je suka yi making arrest na ita wannan mata da ya kai mata yaron ya kwana biyu wajenta. Suka kamo ta. Safiya ta waye muka yi magana da su, suka ce to sun yi
Su faɗin da yaro yake.
Kuɗin da yaro yake da har yanzu bai gaya musu ba. To sai muka yi magana da AIG Zaki, sai AIG Zaki ya ce mu je can police headquarters, zai magana da commissioner.
Na can Kano?
A Kano State kenan. Sai muka fara zuwa ma ga PRO, muka ga muka yi detailing nashi na komai da komai. Sai ya ji shiga ga commissioner, sai commissioner ya ce a je a kai shi, a ɗauke shi da inda yake a kai shi a anti
Anti-crime.
Anti kidnapping and coming unit, zai magana da su.
Ana ɗauka shi aka je can, in less than 5 minutes shi osin ya ce shi ne wannan, sai ce ya ce, "Okay, you, kai da kai, go a see him." Ana shiga da shi ɗaki, sai ce, "Kuza kuza ni aka shawara."
Da bakin shi?